وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. وقالوا waɗanda suke cewa ba wanda zai shiga aljanna sai su su kaɗai, in ji Yahudu. Waɗanda suke cewa ba wanda zai shiga aljanna sai su kaɗai, su ne Nasara. Wanda suke cewa su kaɗai ne kan gaskiya su ne jikokin Annabi Ibrahimu. Muhammadu ya ƙi addinin Annabi Ibrahimu, ya bar gari ya koma yana yin wani abu daban, su ne za su shiga aljanna su ukun nan. To bari ka ji laifinsu. Yana cikin laifukansu suka ce ittakhadha Allahu waladan subhana. Yahudu sun ce wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, zalika qawluhum bi afwahihim. To mai cewa Allah yana da da, wa zai bashi aljanna? Mai cewa Allah yana da da, wa zai bashi aljanna? To Yahudu sun faɗa, Nasara sun faɗa, mushrikan Larabawa sun ce al-mala'ikatu banatullahi. To duk mai wannan irin aqida, ai aljanna ta yi nesa da shi. Wa qalu sun ce ittakhadha Allah, Allah yayi waladan da, subhanahu, tsarkaka ta tabbata ga Allah ga barin yin da. Shi da wanda yake ajizi, wanda aka haife shi, shine ya cancanta ya yi ɗa, don saboda in ya kasa, ɗansa ya taimaka masa, in darajarsa ta kasa, ‘ya'yansa su cikata masa darajarsa, in ya mutu, ‘ya'yansa su gaje shi. To Allah shi kamili ne zatan wa wasfan, wa babu abin da yake buƙata balle ya ɗa, ko ba wani abin da yake kama da shi, laysa kamithlihi shay, Allah ba shi da ɗa. Subhana, bal lahu ma fis samawati wal ard. A'a, wato sama da ƙasa da abin da yake, in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk abin da yake sama da ƙasa da ko ina da ko ina mallakar Allah ne, shi ya halicci abinsa, shi ke mallake da abinsa, kuma su shi suke bautawa. Kullu qunutin fil qur'ani ta'a, wato shi suke bautawa, ba ƴaƴansa ba ne, ba shi da ɗa. Badi'us samawati.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
بديع السماوات والأرض إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Shi Allah Ubangiji, badi'us samawati wal ard, da aka ce lahu ma fi samawati wal ard ɗin nan kullu lahu qanituna, wato shine ma ya fara halittan saman, ba ya gani a wurin wani, wani ya yi ya kwaikwayi wani ba ne. Shine wanda yake ya fari dukkan halitta gabaki ɗaya, yana daga cikin su sama da ƙasa. Wato ma'anan bada'a da an baki ɗin nan, wato an yi abu wanda yake mai ƙayatarwa wanda ba taɓa yin irinsa ba. Shi ne ake kiran Allah badi'un, badi'us samawati wal ard. Wato kalmar bid'a shine yin abu wanda ba a taɓa yin irinsa ba, shine ake kiransa bid'a. To sai aka ɗauke shi a cikin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yana faɗin a cikin wani hadisi, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Wato dukkan bid'a bata ne, dukkan bata mai shi dan wuta ne. To kullu a cikin maganan kullu a nan akwai kullu shamila, akwai kullu wadda ba shamila ba. Kazzabu bi ayatina kulliha, Fir'auna da mutanensa, Allah ce sun karyata ayoyinsa dukkan su, dukkan ayoyin, yana nufin ayoyi guda tara. Kazzabu bi ayatina kulliha fa. To wannan kullu a nan ba shamila bace, tunda yake yayi mata kaidi, yayi mata kaidi a cikin wani hadisi ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajrani, ajru amalihi wa ajru Man iqtada bi amali ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizrani, wizru amalihi wa wizru amali man iqtada bi amali ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya faru wani abu a cikin musulunci sabo wanda yake na alheri mai kyau, to za a bashi lada, kuma wanda ya kwaikwaye shi, shi ma za a bashi lada, kuma a ɗiba masa ladan wanda ya kwaikwaye shi, a haɗa masa ladan da shi, kuma za a rage masa ba. Haka ma mummuna. To wannan ashe ya nuna za a yi wasu abubuwa a cikin musulunci wanda da can babu su. Bid'a dai dole ne malamai su kasa ta kashi biyar kamar yadda ke rubuce a cikin littattafai. Duk abin da ya zan wasila ne zuwa ga wajibi, amma bid'a ne, babu shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya zama wannan bid'a ta zama wajiba, dole sai a yi ta. Misalin kawar mutum wajibi ne haji, yana da lafiya, yana da dukiya, akwai hanya ba yaƙi, dole ne zuwa hajji a wurinsa wajibi ne. To yin zai tafi hajjin nan dole sai ya yi passport, sai ya yi allura, sai ya shiga mota, sai ya shiga jirgin sama. Waɗannan abubuwa da lissafa duka bidi'a ne, amma kuma dole ne sai an yi su tun da yake wasila ne zuwa ga wajibi, sun zama wajibi. Haka kuma Alkur'ani shi da kansa, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Alkur'ani yana rubuce, amma kowa akwai abin da yake hannunsa, ba haɗe yake ba. Sai zamanin Sayyidina Abubakar ne Sayyidina Umar ya ba da shawara, saboda mace-macen da aka samu wajen yaƙin ridda, mahaddata suka mutu da yawa, ya ba da shawara ce lalle ne Sayyidina Abubakar ya ba da umarni a rubuce Qur'ani, a tara shi wuri ɗaya, ɗaure ɗauri guda, in ba haka ba za a rasa shi. Sayyidina Abubakar ya faɗa ya kore shi, ya ce abin da Annabi bai yi ba shine zaka sa in yi? Sai ce to Allah da ya ganar da ni kai ma ya ganar da kai. Ya tafi. Sai Allah ya ganar da Sayyidina Abubakar ta wajen hanyar ilhama wanda ya ganar da Umaru. Sannan ya sa kiran Umaru. Umaru ya zo ya ce abin da ka tuna ɗin ni ma na tuna shi, ya kamata mu yi shawara. Akwai marubutan manzon Allah wajen mutum 30 da wani abu, wanda kowanne ne zai ce ni ma ya taɓa sani rubutu, ni ma ya taɓa sani rubutu. Sai suka ittifaqi akan Zaid ibn Sabit, wani saurayi Balansare, makwabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo a rubuta Qur'ani. Shi ma da ya zo ce wallahi da kun sani in tattara muku duwatsun Madina ya fi sauƙi akan ku sani in aikata abin da Annabi bai yi bai ce ai ba. Haka dai suka ce je ka, Allah ya ganar da kai yadda ya ganar da mu. Shi ma da Allah ya ganar da shi ya dawo, sai aka rubuta Alqur'ani daga farko har ƙarshe, aka ajiye shi kaman kayan tarihi. Ana riƙe da shi har Sayyidina Umar ya samu mulki bayan rasuwan Sayyidina Abubakar. Shekararsa da ya ɗin nan ya gama, littafin ya koma hannun ƴarsa Ummul Mu'minin Hafsa. Zamanin Sayyidina Usman da aka yi jayayya, aka sake rubuce su Alƙur'anan, aka rarraba wa duniya. Ba a zo an yi Alƙur'ani ƴaƴa da wasali da kumsa da kuri da sumuni da rubu da nusu da izib da juzu'i 30 ba sai zamanin Abdulmalik bin Marwan. Hijira tana da shekara fiye da 75 aka yi waɗannan abubuwa da wasali da ƴaƴa da wannan duka. Kaga wannan duka bidi'o'i ne, amma tun da yake suna kiyaye Alƙur'ani ne, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, to sai aka yarda da su. Sai zama ma'auni dai yanzu a cikin musulunci. Abinda Sayyidina Umar ya faɗa Abubakar ɗin sai aka ɗauke shi ne ma'auni. Da ya masa faɗa ce wallahi huwa khairun, wallahi huwa khairun, wallahi huwa khairun. Ni yin haka ɗin nan wallahi alheri ne. Cewa wallahi huwa khairun ɗin nan sai ya zama ma'auni a cikin musulunci daga cikin ma'aunai guda shida, wanda da musulunci zai zauna nan gaba shekara 10,000 ba za a buƙaci wani abu ba a waje. A cikin Ƙur'ani da hadisi za a ɗauki komai a cikin ma'aunai guda shidan nan. Ma'auni na farko shine khairun ɗin. Duk abin da ba a taɓa yi zamanin Annabi ba, sai yanzu gashi ana so a yi shi. To a duba a gani shin in an yi shi alheri ne ko sharri ne? In alheri ne shi kenan a yi. Misalin kamar yin tafsiri cikin rediyo, yin tafsiri cikin talabijin, kamar amfani da lasfika, kamar amfani da injuna, kamar amfani shiga mota, shiga jirgin sama, kamar ruwan firij, komi dai in dai alheri ne to an yarda da shi. Saboda wallahi huwa khairun da ya faɗi. Domin faman ya'mal misqala zarratin khairan ma'auni ne yarahu, wa man ya'mal misqala zarratin sharran ma'auni ne yarahu, bi kenan. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف، معروف kullum wato Alqur'ani na umuri da shi, wa yanhahum anil munkari, kullum munkari an hana, wa yuhillu lahum at-tayyibati, duk abin da yake halal an yadda, wa yuharrimu alaihim al-khaba'isa, duk abin da yake bashi da kyau an hana.
Wannan guda shida kullum in za a yi abu sai a auna su a duba a gani. Kaga yanzu dabba littattafai da dabba qur'anai ai bid'a ne, amma kuma dole ne a yi su, in ba a yi su addinin ba zai yiwu ba. To ashe ya zan wajibi kenan ko bid'o'i ne. Misali kamar yanzu uniform da ake wa sojoji da 'yan sanda da kwastam da ma'aikatan gwamnati, kaga bidiyoyi ne, amma suna da amfani, khairun alheri ne. Da kaga ma'aikacin gwamnati da uniform, ka san ba irin ka ba ne, wannan gwamnati ne. Ka san irin ganin da zaka yi masa, ka san irin amsar da zaka bashi. Ashe wannan alheri ne. Haka kuma uniform din ma in ya zo na ƙasa kaza daban, na ƙasa kaza daban, shi ma na ruwa daban, na tudu daban, na sama daban. Duk waɗannan bidi'o'i ne in an so mu lissafin irin waɗannan. Saboda haka ne duk mutumin da yake cewa bidi'a, to sai ka tambaye shi bidi'an nan wace iri, wajiba ce ko kuwa mustahabi ce ko kuwa mubahi ce kamar cin abinci da cokali, ko kuma haramun ce mai rushe addini? To haramun shi aka hana. Saboda haka bidi'o'i suna nan da yawa, amma shi ka'idan musulunci gaba ɗaya guda biyu ne, ba na uku. Duk wanda ya kawo na uku jahili ne, bai san musulunci ba. Wa ma ataykum rasulu fakhuzuhu wa ma nahayakum anhu fantahu. Abinda annabi ya ce ku yi, ku yi. Abinda annabi ya ce ku bari, ku bari. Shikenan. Da annabi ya zo fassara sai ce idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fantahu. In nace ku yi abu to ku yi gurgurun ikon ku, in nace ku bari to ku bari. Ba na uku, babu cewa annabi bai ba. In ka ce annabi bai ba, wannan jahilci ne. Kuma ko wani abu sai annabi mai da komai. Idza qadi amran, in ya hukunta wani lamari, fa inna ma yaqulu, iyakan abin da zai ce wa lamarin kun, kawai lamarin sai ya zama. Kun umurni a cikin Alqur'ani, umurni irin wannan akwai amru takwinin, akwai amru tashri'in, akwai amru ijabin, akwai amru nadbin, akwai amru ibahatin, akwai amru ta'jizin, akwai amru ihanatin. Duk akwai su a Qur'ani. Misalin wa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, wannan amru tashri'in ne. Ya ce duk gabaki ɗaya mutane su zo su bauta wa Allah. Allah ne ya ba da umarni. To wannan da amru takwinin ne, da ba za a samu kafiri ko guda ɗaya ba, domin kun fa yakunu kenan, duk sai zama musulmi. To irin waɗannan akwai su a cikin Alkur'ani, za su zo da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya, dukkan kowanne da ma'anansa. Inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, amma za ka ji wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal awlad wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Wa idza halaltum fasadu, irin waɗannan. In amru takwinin ne, duk abin da Allah yake nufin abun ya faru, nan da nan sai ya faru. Bismillah.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية، كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية، كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. وقال الذين لا يعلمون, wayannan jahilan Makka, kafirai jahilai wanda ba su san komi ba, suna cewa lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal malaikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin. Sun faɗi maganganu dai iri iri. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina al-malaikatu aw nara rabbana. To duk abin da suka faɗi na maganar ta'annuti, ya Rasulullah, ka yi haƙuri. An gaya wa manzannin da suka riga ka fiye da wannan. Kafiran Annabi Musa sun ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah. Kafiran Makka sun ce inda kai annabi ne da gaskiya, me zai hana Allah ya gaya mana da kansa, ya rubuto takarda ya aiko mana, ya haɗa ka da mala'ika ya ce ina gaya muku wannan Muhammadun nan ni ne na aiko shi. Aw ta'tina ayatun, ko kuma wata aya mai ban mamaki, kamar sandan Annabi Musa, kamar naqatu Salihin, kamar raya matattu irin na Annabi Isa, mu gani kuru-kuru da idonmu mana. Awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim? Yanzu wannan Qur'ani da ake karantawa bai ishe su aya ba?
Kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim. Kai haƙuri ya Rasulullah. Allazina min qablihim, kafiran da suka riga su sun faɗi irin waɗannan miyagun maganganu, misla qawlihim, irin waɗannan maganganu da suke faɗa maka. Kad bayyana layati liqaumin yuqinun. Mun yi bayani filla filla dai wa mutane wanda suke za su tabbatar da aikan manzon Allah ɗin nan babu shakka ciki, yaƙini ne sha'aninsa. Don ba don yaƙini ba, mutumin da aka haife shi a Makka, shekararsa 40, bai taɓa yin tafiya koyon karatu ba, bai taɓa zama da wani malami koyon karatu ba, ko rubutu baya yi, ya zo yana ba da tarihin komai da komai filla filla filla. Ai wannan abu ya isa ya zama yaƙini a wurin kowane mutum ya tabbata manzon Allah nan Allah ne ya aiko shi.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. يا رسول الله، إنا mu ne in ji Allah, nunul azamati kenan, mu ne in ji Allah mai iko. Inna ni ne arsalnaka na aike ka bil haqqi da gaskiya, da wannan addini na gaskiya, wallazi arsala rasulahu bil hudi wa dinil haqqi liyuzhira ala dini kulli. Ni na aike ka ya Rasulullah. Ko wani ya ce ƙarya ne kar ka damu, ni da na aiko ka na san gaskiya ne, wal mala'ikatu yashhadun. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira. Kai albishir wa waɗanda suka gaskata ka duka za su shiga aljanna. Wa naziran, kai gargaɗi wa duk mutanen da suka ki maganar ka za su gamu da azaba duniya da lahira. Wala tas'al an ashabil jahim, kar ka yi tambaya akan sha'anin kafirai masu shiga wuta, kuma kar ka yi mamakin kafircinsu. Na riga na gaya maka asalin kafirci tun daga Iblis tsakaninsa da Adam. Wannan kira'a kenan. Wala tus'alu an ashabil jahim, ba za a tambaye ka dan menene ka bar mutane suka kafirta suka shiga wuta ba. Gashi an aiko ka duniya ka zo ka yi wa'azi, me yasa ka bar waɗansu suka zama ƴan wuta? Ba za a tambaye ka ba. Kamar yadda zai zo gaba nan, wala tus'aluna amma kanu ya'maluna. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'maluna. To kai ma la tusalu an ashabil jahim, ba za a tambaye ka dan menene kafirai suka kafirta suka shiga wuta ba. Kuma ba kar ka tambaye ni labarin kafirai masu shiga wuta. A nan a Suyudi a wurin fassararsa da wasu irin mutane sun rawaici waɗansu hadisai waɗanda suke ba su dace da wannan matsayi ba. Sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, magana ta gaskiya ta hakika dai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma'aifiyarsa sai da Amina da ma'aifinsa na Abdullahi, dukansu a kusa da juna suke a kaburburansu a can wajen Madina. Domin shi Abdullahi ya je awo ne Sham, rashin lafiya ya kama shi, ya zo ya rasu a Madina a wajen kawunansa, a nan ya rasu. Ita kuma sai da Amina, bayan manzo Allah ya shekara 6 ta je ganin dangi, ita ma ta rasu a wannan wurin. To manzo Allah ya roƙi Allah a tashe su, aka tashe su, suka karɓi kalmar shahada a bakinsa, suka musulunta a bakinsa, suka koma suka mutu kamar yadda mujiza take wajen annabawa. Wannan ya tabbata kenan su iyayensa musulmi ne. Sannan kuma ko ba yi haka ba su ahlul fatarati ne. To sai aka shigar da wata magana mara daɗi mara kyau, sai aka faɗi wata magana da ba ta dace da girman Abdullahi da Amina ba a fassarar wannan aya. Amma daga baya Suyuɗi ya istidraki, ya wallafa littafi musamman akan cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƴan aljanna ne, kuma ƴan aljanna din ne. Domin yanzu ba wanda ya san iyakan mutum mai suna Abdullahi a duniya. Wa yake sa sunan dan wuta? Ba wanda ya san iyakan sunan mata mai suna Amina Amina. To yake sa sunan dan wuta? Saboda haka iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƴan aljanna ne, babu wani abin da zai dame su, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wala tas'al an ashabil jahim.
ولن ترضي عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
ولن ترضي عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Allah yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halin Yahudu da halin Nasara. Wato Yahudu mugun mutum ne tsakaninsa da kai da jama'arka da addininka. Haka Nasara, ko da yake shi Nasara yana da wani irin hali na tafsasawa. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Amma har abada lan tarda anka al-yahudu wala nasara. Ba Yahude ba zai yarda da kai ba kai musulmi. A gaya maka kai musulmi, har abada ba Yahude ba zai yarda da kai ba. Haka Nasara har abada ba zai yarda da kai ba, hatta tattabi'a millatahum, sai dai in ka bi irin addininsa. In ka ga ba Yahude ya yarda da musulmi suna shakuwa, to ka tabbata shi ba Yahude ya samu wani yanki mai ƙarfi a cikin addinin musulmi ya kwata. In ka ga mutum ya shaku da banasare suna jiyayya sun yarda da juna, to ka tabbata banasaren nan ya kwaci wani abu mai yawa a cikin addinin mutumin nan ya riƙe. Yanzu a zamanin yanzu, in an ce Yahudu da Nasara, in ka ga dama ka ce Ingila da Amerika su ne Yahudu da Nasara, domin Ingila su ne Nasara yanzu, su ne suka fi dukkan nasaran duniya makomarsu Ingila, su ne suka fi kowa ƙarfi, ko da yake tutarsu tana Rum, to Ingila nan ne wurin ƙarfinsu. Yahudu kuma ko da yake yanzu sun kafa ta yar daula wai a Isra'il, to duk inda ƙarfinsu yake a duniya babu kamar Amerika. To duk mutumin da yake so ya haɗa hulɗarsa da Amerika, to in musulmi ne ya sani ba zai samu yardan mutanen Amerika ba, su Yahudawan nan, sai dai in ya bi musu. Ko duk wanda yake hulɗa da Ingila ya sani ba zai samu yardar su ba sai ya bi musu. Saboda haka, wato a yi hulɗan nan akan yadda musulunci ya ba da umarni tsakanin musulmi da kafiri. Hulɗar da aka ba da umarni cewa, la yanhaakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. To mutum yayi ƙoƙari, in kana hulɗa da Bayahude, kai ƙoƙari ka kiyaye addininka, kar ka yadda ya ɗebi wani abu a ciki. In kana hulɗa Banasare, kar ka yadda ya ɗebi wani abu daga cikin addininka. Saboda haka ne yanzu kuka ga duniyar, haka ne yanzu kuka ga duniyar duk abin ya ruɗe, saboda mutane da yawa sun bi Amerika, mutane da yawa sun bi Nasara, wato Ingila. Don saboda haka ga su musulmi ne, amma yawancin al'amuransu sun mai da shi wajen Yahudu da Nasara. To wannan ko haɗari ne. Hatta tattabi'a millatahum. Kul, ka gaya musu, ya Rasulallah, da dukkan mai ji, inna hudallahi huwal huda. Wallahi musuluncin nan shine kadai addinin gaskiya a yanzu mai kaiwa gurin gaskiya. Shi kadai ne addinin Allah. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Musuluncin nan shi kadai ne yanzu addinin gaskiya wanda yake kaiwa ga Allah. Nasara har ka samu yaddarsa, ya samu abu mai ƙarfi na addinin ka ya riƙa, ya barka da wani abu dan kaɗan. Wallahi ka bi son zuciyarsu kenan. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wallahi in ka bi soye-soyen zuciyar Yahudu Nasara ka biye musu, ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan kuma wannan abu na Alqur'ani na gaskiya ya zo maka akan gaskiyan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to in ka je lahira fa ma laka min Allah min waliyyin wala nasirin. In ka je lahira ba wani wanda zai tsaya maka ya jibinci lamarinka ya ce duk abin da ake so gare shi a tambaye ni, wato shine man yatawalla amraka. Ba ko wanda zai tsaya ce don Allah a dube ni a sallame shi, shine nasir, wanda zai taimake ka. Ba wanda zai tsaya maka a lahira ya cece ka komi isan mutum, domin su masu ceto da annabawan da mala'ikun da waliyan da malaman da Alƙur'ani da surorin Alƙur'ani duk za su ceci musulmi ne wanda ya mutu da imani, zunubi sun masa yawa. Amma wanda aka riga aka ƙwace imaninsa, to ba wanda zai cece shi. In mutum ya mutu kafiri ba mai cetonsa, duk mai ceto ba zai iya ba.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. الذين آتيناهم الكتاب, waɗanda muka ba su littafi, Yatlunahu, suna karanta shi, haqqa tilawatihi. Wanda aka ba su Attaura suna karantawa matuƙar karantawa, a cikin Attaura za su samu wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiban wa qala Allah inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum. Akwai a cikin Attaura. In mutum yana karanta Attaura, to ba zai ki Annabi Isa ba, ba zai ki Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. In mutum yana karanta Injila, ba zai ki Annabi Muhammadu ba, ba zai ki Alqur'ani ba, ko ba zai ci Allah sa uku ne ba. To haka kuma wanda yake karanta Qur'ani yana jin abubuwan da suka faru a zamanin da, da abubuwan da ake ciki yanzu, da abubuwan da za su zo gaba, shine karanta Alqur'ani haqqa tilawati. To ulaka yu'minuna bihi. Wanda ya karanta littafi matukan karantawa shine wanda ya imani da shi. Amma wanda ya karanta Attaura ya kafirce wa Annabi Isa da Annabi Muhammadu, to bai karanta Attaura yadda ya kamata ba. Wanda ya karanta Injila ya kafirce wa Annabi Muhammadu da Alqur'ani, ya ce Allah sa uku ne, to bai karanta littafin Allah yadda ya kamata ba. Wanda ya karanta Qur'ani matukan karantawa, amma yana hulɗa da Yahudu ya ba su dukkan imaninsa, ko yana hulɗa da Nasara ya ba su dukkan imaninsa, to bai karanta Qur'ani haqqa tilawatihi ba, ko bai imani da shi ba. Wanda muka ba su littafi, yatlunahu, suna karanta shi, haqqa tilawati, matukan karanta shi, ulaika, waɗannan su ne, yuminuna bihi, wanda suka yi imani da shi. Wa man yakfur bihi, duk wanda muka ba shi littafi ya kafirce wa littafin, fa ulaika, waɗannan kam hum, su ne alkhasiruna, su ne wanda suka yi asara ɗin nan, wanda suka sayar wa Iblis kayansu, ba su sayar wa Allah ba.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. An faɗi ya bani Isra'ila can bayan ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum, saboda a kira su su kaɗai, a yi musu magana irin ta malamai da malanta. Wala takunu awwala kafirin bihi, kar su zama su ne farkon kafirai. Kuma an sake kiran su ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, don saboda kada su kafirce wa ni'imomin Allah yadda kakannin su kafirce wa ni'imomin Allah. Kuma yanzu za a sake kiran su a nuna musu matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma fa jikan Annabi Ibrahim ne. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Ya ku bani Isra'ila, wato Yahudu Nasara, uzkuru, ku tuna, ni'mati, ni'imata, allati, wannan, an'amtu alaikum, wanda na yi muku, wa anni faddaltukum alal alamin, yana daga cikin ni'imomin na fifita ku a cikin dukkan halitta na zamaninku, kamun kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta zo. Haka kuma da sun musulunta sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su yu'tikum kiflaini min rahmatihi. To ku tuna wannan ni'ima wadda na yi muku. To saboda waɗannan ni'imomi da Allah yake ambatawa ya yi wa bani Isra'ila har wuri uku a nan. Sannan kuma can gaba sai muka ji sun ɓata, yana cewa lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Yana ce kunu qiradatan khasi'ina. To ashe ni'imar akwai ta temporary, akwai ta har abada. Saboda haka ne Allah ya koya mana cewa mu roƙe shi ni'ima dawwamammiya, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Wato ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min zurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa yuti Allahu war-rasula ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Wa anni, ni na fifita ku alal alamina, akan talikan zamaninku.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يؤخذ منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. Wattaqu, zan nanata gaya muku abin da na faɗa muku da farko. Wattaqu, ku ji tsoron, yawman, wata rana tana zuwa, kuna karantawa a littafin ku tunda ku malamai ne. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wata rana, an kawo ta nakira saboda tsananinta da girmanta da abubuwan tsoro da ke cikin wannan rana. Saboda haka ma ake kiranta as-sakhatu, at-tammatul kubra, al-qari'atu, al-haqqatu, ake sa mata sunaye masu nauyi saboda girmanta. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wata rana, la tajzi nafsun mu'minatun an nafsin kafiratin, ranan da wata rai Mumina komai darajanta ba za ta samu ceton rai kafira ba, komai kusacin da ke tsakani ba za ta isan mata da komai ba. Nafsun an nafsin shay'an, zamowanku ƴaƴan Annabi Yaqubu ko ƴaƴan Annabi Ishaqa ko jikokin Annabi Ibrahim, wannan duk ba zai muku ba. A'a, sai kun yi da kanku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa na bashiran wa naziran, idan ya yi bishara har shaidan sai ya matso kusa, ya yi tsammanin ko za a samu. Wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Idan ko ya yi inzari, ya ba da tsoro, sai ya ce: "Ya Fadimatu binta Muhammadin, la ughni anki min Allahi shay'an. Ya Safiyatu ammata Muhammadin, la ughni anki min Allahi shay'an. Ya Abbas amma Muhammadin, la ughni anka min Allahi shay'an." Wato wannan aikinsa ne na inzari, wato na ba da tsoro, domin kada mutum ya shantake ce shi dan wane ne, ko bai yi sallah ba zai shiga aljanna. A'a, Annabi ya ce ƴarsa ma sai ta yi sallah ta yi ibada, babarsa ma sai ta yi sallah ta yi ibada, amminsa ma Abbas sai ya yi sallah ya yi ibada. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha adlun. Ba yadda za a yi a kawo wani mutum a ce za a fanshi wani mutum da shi. Misali, kamar a wurin ma'aikata ko a wani abu, in laifi ya kama wani babban mutum, saboda girmansa zai jawo wani mutum ya ce, "Ka rubuta ka ce kai ne kai laifin, duk abin da za a yi maka a yi maka, in ka fito daga kurkuku ni na san yadda zan yi maka." Sai ya yarda ce shi ne yayi. Kaga an ba da wani rai kenan don a fanshi wani rai. To irin wannan bai faruwa a lahira. Mutumin da ya laifi shi za a kama.
فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين. Za a kawo kissar babbar bishiya mai albarka wadda take ita ce dukkan asalin girman Yahudu da Nasara ɗin, duk tinkafin da suke sai sun haɗa da Ibrahimu. To wannan Ibrahimu kakan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yanzu nan za a faɗe shi yadda yake da shi. Wa izibtala, ku tuna lokacin da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ibtala Ibrahim, ya jarrabi Ibrahim bi kalimatin, da waɗansu kalmomi, fa atammahunna. An ce sha'airul Islami ne ya jarrabe shi da su, da abubuwa kamar su gyaran fiska, su yankan farce, su alwala, su kaciya da sauran wasu abubuwa. Wasu malamai su ce a'a, wato ayoyin nan ne na farkon qad aflahal mu'minuna da innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati har zuwa ƙarshe, da ayoyin da suke cikin sa'ala sa'ilun su ne aka yi jarrabar da su, da ta'ibun al-abidun al-hamidun as-sa'ihun ar-raki'un as-sajidun al-amirun bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah da irin su ne. Ko menene dai ma, duk yadda Allah ya jarrabe Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim bai faɗi ba, ya ci ƙwallo, har ma ya ce yanka ɗansa, ya ce ya yanka. Yanka ɗanka kai shi kaɗai. Ya ɗauki wuƙa ya danna zai yanka ɗan, sai Allah ya kwaci ɗan ya kawo rago. Wannan jarraba ma Annabi Ibrahim ya ci, bai faɗi ba. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, ya cika su yadda Allah yake so. Qala, da ya cika su, qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Ya ce to daga yau na alƙawari na mai da kai shugaba wa mutane gaba ɗaya. Shine babban limami na duniya gaba ɗaya, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da kansa da ya zo sai da aka ce masa, "Summa auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa," saboda cewa sa waj'alna lil muttaqina imama. Manzo Allah shine al-imamul mutlaq, shine shugaba na komai da komai. Amma Annabi Ibrahimu shi aka jarrabe shi, da aka jarrabe shi ya ci ƙwallo, aka naɗa shi liman a fadar Allah. Annabi Adam ana so a mai da shi khalifa, sai aka jarraba shi wajen ilimi, ya ci. Da ya ci sai aka naɗa shi khalifa, aka sa mala'iku suka yi sujada. Shi ko Annabi Ibrahim aka jarraba shi wajen aiki, ya ci, shi ko aka naɗa shi limami. Saboda haka kenan duk wanda yake so ya zama wani abu, lallai ya haɗa ilimin nan na Adam da aikin nan na Ibrahim, to zai zama khalifa kuma ya zama limami, shugaba. Ko ba a gabatar da shi ba wurin Allah, shi abin gabatarwa ne. Saboda haka mutane su tsaya ƙwarai da gaske su yi ilimi, ilimi kuma a yi aiki da shi. In an yi ilimi irin na zamani, ilimin zamani lalle ne a yi shi, wato ilimin boko, domin shi musuluncin addinin daraja ne. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina.
Zamani ya zo yanzu duk mutanen da ba su da ilimin boko ba za su yi daraja ba, domin kowane abu sai a zo a yi musu kenan, su zama su ne masu ƙasa, su ne ake bautarwa. To dole ne su yi ilimin bokon nan. Shi kuma wannan ilimin boko tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Zaid ibn Sabit da muka yi magana sa ɗazu, Annabi ya tura shi je ya koyo ilimin boko saboda ya rubuta masa wasiƙa ta boko, kuma ya amsa masa in an rubuta masa wasiƙa ta boko. Kaga kenan ashe musulmi an ba shi dama yi iliminsa na addini, yi iliminsa na duniya, domin sahabi wanda ya rubuto Qur'an da yake hannunmu shine aka koya masa boko ya iya. In ba don an iya ilimin boko ba za a iya kiyaye addinin ba a yanzu. Yanzu irin abin da ya faru na lokaci da ya wuce, aka samu wasu dauloli kusan 30 na kafirai suka tasan ma daula guda ɗaya ta musulmi, in ba su ilimin boko ba a cikin mintoci kaɗan za su cinye su. Amma sai da aka yi kwana 44 ana bugawa, saboda su ma suna da abin harbi irin na boko mai cin mil 800 ko fiye da haka na boko. Da koyi da baka da su lokaci da sai a gama da su. Saboda haka lalle ai ilimin bokon da yawa, ai ilimin muhammadiya da yawa. In an tashi ilimin boko, a dubi girman duniya a yi shi da yawa kamar yadda darajar duniya take. In an tashi ilimin addini, a yi shi da yawa kamar yadda darajar lahira da darajar addini take. Duk a haɗa su a hannu guda biyu, kuma a yi aiki da su saboda a ci ƙwallo a samu limanci. Wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Sai ya ce shikenan, tun da ka ci ƙwallo na mai da kai kai ne shugaba wa mutane. Qala min zurriyati qala la yanalu ahadi zalimin. Allah, na roƙe ka, yadda ka zaɓe ni ka fifita ni ɗin nan, a cikin zurriyata ma ka zaɓe su ka fifita su ka mai da su limamai. To ashe girman da Yahudu Nasara suka samu daga wannan addu'ar ne, min zurriyati ɗin nan, har suka zama ni faddaltukum alal alamina. Ashe daga wannan addu'ar ne. Qala la yanalu ahadi zalimina. Sai Allah ya gaya masa, Annabi Ibrahim, ƴaƴan naka fa ba duka ne za su bi hanyar ka ba, akwai wanda za su zama kafirai azzalumai, inna shirka la zulmun azim. To su kam ba za su samu wannan alkawari na girmamawa da shugabantarwa ba.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Ka tuna lokaci ya Rasulullahi, wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, lokacin da muka bai da wannan Ka'aba ta zama wurin samun ladan mutane ko wurin kaiwa da komowa na mutane. Yanzu a kissan samun Ka'aba ne. Ita Ka'aba kiblar musulmi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ce a bishi. To da yake yana so a bishi, ba wanda ya san inda yake, fa yana wato lufa san wajhullahi. To saboda haka ne sai ya ji tausayin mutane, ya haɗa Ka'aba, jikkuna duk gabaki ɗaya tara su akan su fuskanci Ka'aba kamar sun fuskance shi. Sannan ya haɗa zuciyoyi gaba ɗaya akan zatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In sun haɗu akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar sun haɗu akan sa, kulin kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Sannan sai ya haɗa hankula a sama wajen al'arshi, saboda sun ji su hankula sun je fi sama rizqukum wa tu'aduna, suna ganin ruwa ta sama yake zuwa, in za a yi addu'a sai a daga hannu sama, ar-rahmanu alal arshi tawi. Saboda haka aka ɗaure hankali a al'arshi, aka ɗaure zuciya a zatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka ɗaure jikkuna a Ka'aba, amma rai shi yana wajen Allah ne, bai rabuwa da Allah. Shi rai yana wajen Allah, kai ma mai shi baka san inda yake ba, kamar yadda baka da iko ka sifanta Allah, shi ma rai din naka yana wurin Allah, shi bai kafircewa. To yanzu a shiga kissar shi wannan ɗaki kenan, wanda sai an fuskance shi ne ake sallah, sharɗi ne daga cikin sharuɗan musulunci wanda za a faɗi maganar sa nan gaba. Wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, to lokacin da muka mai da wannan Ka'aba ta zama wurin samun lada, wurin samun sawab, ko wurin kaiwa da kawowa, wa amnan, wuri ne kuma na aminci, duk wanda ya shiga wurin ya amince, man da kalahu kana aminan, duk wanda ya shiga wurin ya amince. Ko da mutum kisan kai yayi, ana ta neman sa za a yi sakaya, ba a gan shi ba sai a cikin haramin Makka, cikin harami.